Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah zan nuna maku yadda za ku yi oda daga China cikin sauƙi da rahusa, ku siyo kayan duk da kuke so kuma a kawo maku su zuwa Nigeria, ko dai a aje maku su a Lagos ko kuma a aje masu su a Kano. Sannan kan sari ne yanda za ka siya a 1688. Kawai bambanci shi wannan akwai 'yan ɗan charges haka kamar agent ko kuma in ce service fee, tunda su za su sayo kayan, za su yi placing order ɗin a can, maimakon tunda wancan app ɗin da Chinansanci yake, so wannan shi da English yake, kuma kayan su na da sauƙi matuƙa gaya sosai, yana da sauƙi. Kun ga application ɗin nan na shiga. Kamar yanzu idan za ka yi searching misali smartwatch, bari mu fara da abin da aka fi amfani da shi haka a ƙasanmu. Kun gani 3000, wannan 6000. So idan ka duba specification ɗin zaka ga akwai wata exactly yadda idan ita kuma idan ka je AliExpress zaka ga kuɗinta sun fi, suna da yawa sosai haka kuɗinta. So za ku gani ga kayan na, kun ga da sauƙi daga 3000, 4000, akwai masu 20 something thousand, amma idan ka duba su manya ne irin sosai ɗin nan. So gaskiya kayan suna da sauƙi sosai. Sannan kuma, sorry, sorry please, ba wai kayan su ba ne ba, no, kaman application ɗin sun yi connecting ne da 1688, saboda haka shi ya sanya suke da sari. Amma na faɗi maka kuma ta akwai ɗan charges kaɗan haka idan ku zo siye. Bari ku ga in yi searching non-stick ku gani, ko kuma kawai bari in searching pot. Idan kana so zaka iya kai uploading hoto kai searching da shi, zai fito lafiya lau in dai akwai shi a wannan. Kun gani wannan fan ɗin gashi nan 3000, wannan 1500, ga wannan masa fan ɗin 1200. Wannan za ku same su ne a farashin sari yadda mutane suke yi oda suna sassiyarwa. Kun ga wannan tukunya ga ta haɗaɗɗiya amma kuma 9000. Ga wannan set ɗin kun ga 11,000. Mu idan a nan ne ai sai ya kai 100 and something ko 89 some, 8 something thousand. So haka suke, gaskiya suna da kaya masu kyau. Kawai abin da kake buƙata idan kai odan sai dai sai ka biya kuɗin kawowa, unlike AliExpress. Shi AliExpress ba sai ka biya kuɗin kawowa ba. Kun kamar wannan tukunyar gata. Za ku ga wasu da sauƙi, wasu kuma da ɗan kuɗi ba laifi, amma duk da haka ai dai bai kai wannan ba. Kuɗin hanyar kawowa da suke yi kala biyu ne. Akwai wanda suke kawowa ta jirgin sama kenan, air freight, sannan kuma akwai wanda suke kawowa na ruwa, sea shipping kenan. So duk wanda kake so, hatta lace idan mace tana buƙata duka za ta samu, ko takalma. Za ku ga in sa lace. Sometimes idan abin da ka rubuta su ba irin nasu ba ne ba, so kana da buƙatar kai uploading hoton gaskiya. Tsa kawai dai mu je wurin takalma. Na ga waɗancan suna banne wasu kalar hotuna haka marasa kai. So kun gani, kun ga wannan takalmin gashi sai kyalli yake na waɗannan 'yan mazan, gashi kuma 39. So za ku gani wasu kayan gaskiya da yawa za ku same su, kusan ma dai in ce kowanne za ka same shi da sauƙi irin sosai ɗin nan. Sai ka duba ka ga wanne ne muka fi amfani da shi. Kun ga wannan sneakers ɗin su ma 38. Kun ga waɗannan 500. Kun gani? Ga wannan takalman shi ma 34. So gaskiya suna da kaya sosai. Idan kana so yanda za ka yi order shine za ka zo ka yi searching abin da kake so. Let's say ina son wannan takalmin da aka ɗaga sama aka ɗauko shi. So let's say za ka karanta specification, ka karanta me takalmin ya ƙunsa. Gashi nan kun ga an ce it's shipped from China to menene and you need to pay international freight. Kun ga dole sai ka biya kuɗin kawowa. So kuɗin kawowa na gaya muku kala biyu ne. Akwai na me yake da suna, akwai na wanda za a kawo maka ta jirgin sama, shi wannan kaman zuwa 15 days ne ka same su. Na dai manta, I'm not sure, amma dai kamar haka ne. Sai shi kuma wancan ta sea shipping din, shi kuma kamar zaka same shi, shi ina tabbaci zaka same shi 2 to 3 months zai iso insha Allah. So kun gani duk ga hoton nan, ga yanan za ku ga yanda suke. Idan ya yi maka kawai zaka taɓa nan ƙasa inda aka sa add to cart, ko kuma ka je buy now. Wanda ka sanya nan idan zaka tattara ne sai ka gama ɗauka. Misali ka ɗau wannan takalmin, ka ɗauko wancan, ka ɗauko t-shirt haka da sauransu. In ka ga me yake da suna, duk dai abubuwan da kake so ka haɗa su, to nan ne zaka zo ka haɗa sai ka payment gaba ɗaya. Idan kuma wannan kaɗai zaka siya sai ka sa buy now. Kuma wani sauƙin inda abin yake shine zaka iya siyan koda ƙwara ɗaya ne.
Ya ko da ƙwara ɗaya ne za ka iya sayi. Dan dai mi idan ta iska ta sama za a kawo maka shi, gaskiya dole kayan ka sai sun kai 1 kg. Idan ba su kai 1 kg ba, za a kawo maka lafiya lau, amma me za a ɗauki kuɗin 1 kg. 1 kg kamar suna kawo shi a, ya danganta da exchange rate ɗin, amma I think $9 ne suke kawo 1 kg. So kun ga da sauƙi sosai. Da na yi calculating before, kafin wannan lokaci, yanzu ban san nawa dala take ba, kamar ya kama naira 13,000 plus, kamar 13,000 ne gaskiya yake kama. Idan kuma ta ruwa ne zaka kawo su, shi gaskiya kana da buƙatar ka siyo kaya da yawa. Idan ta ruwa ne, kana da buƙatar ka siyo kaya da yawa, sabida akwai suma minimum quantity ɗin da suke kawowa. Ko da bai kai haka ba, za su iya su kawo maka, amma me kuɗin da za su ɗauka na wannan minimum ɗin ne 0.01, 0.1 CBM. CBM yana nufin cubic per meter. Kun san idan za a kawo, za a yi shipping ta ruwa, kaman box ne haka za a saka maka kayanka a ciki. So idan kayanka sun cika wannan box ɗin, 1 meter kenan, 1 CBM kai kenan. So wannan 1 CBM ɗin suna kawo shi $400. So amma minimum shine 0.1. So wannan $400 ɗin divide by 10, kun ga zai ba da, zai kama $40. So idan kayanka na da yawa, kaga sun kai wannan yawan, saboda shi ba nauyi ake aunawa ba, faɗin abu da tsawo shi ake aunawa idan za a kawo maka ta ruwa. So wannan shi ne, kamar misali mutum yana so ya siyo gas cooker ko fridge haka da sauransu, ko kayan dai amfani na gida. So wannan zai auna tsawon, misali bari mu yi amfani da gas cooker, zai auna tsawon gas ɗin, sai ya auna faɗinta daga saman kan, sai kuma ya auna gefenta shi ma. Shine zai baka da length ɗin da width ɗin da height ɗin, shine abin da zai baka. Length ɗin shine cikin shi wannan gas cooker ɗin. Width ɗin shine daga sama shi ma ka ga nawa ne faɗin shi, to sai kuma height ɗin shine tsawon shi. So wannan shine. Idan let's say zaka sayi wannan takalmin, ka sa buy now, to zaka zo sai kai selecting size. Wataƙil tun takalmin 'yan maza ne, an so wata size sai an je kamfani ko? To wannan dai babu wannan. Sorry, zaka fara ɗaukan color. Shin brown kake so ko white ko blue red? So let's say brown yana zai ɗan fi. Sai ka ɗauki kai selecting number, size ɗin. Kun ga na yi selecting 44. So daga nan ga kuɗin da ya kama, sai ka sa confirm. Idan ka sa confirm, za ka gani yadda wannan. Yawwa, to yanzu zan nuna muku yadda suke ɗauka services ɗinsu. So kun ga za ku ga kuɗin nan kala uku. Ga su nan kala uku. Kun ga can ya kama mu 6,000 plus, nan kuma ya kama mana 8,000. So kun ga kuɗin shi ainihin takalmin ga nan 6,497. Sai kuɗin da za a ɗauko su daga kamfanin zuwa inda za a kawo maka wannan wurin waɗannan masu wannan application ɗin. Shi kuma gashi nan an ce ya kama nawa kenan. Za a kawo maka shi naira 1,800. Kaman shipping fee daga garinku, daga unguwar da kake, ka sayar ma kwastoman ka kaya a unguwar da yake a kai mishi. So wannan shine shipping fee ɗin na cikin China. To sai kuma wannan charges ɗin shi kuma na cikin application ɗin ne, saboda su za su yi maka hidima, shine wannan charges ɗin. Kamar misali idan ka je 1688, shi wannan ba sai ka biya wannan charges ɗin na uku ba, amma za ka biya na ɗaya da na biyu. Kuɗin ainihin kaya da kuma kuɗin kaiwa za ka biya su. Amma wannan na uku wanda aka sa charge, so shi wannan ba za ka biya shi ba. Amma in nan ka zo ka siya, tabbas za ka biya shi. Alhamdulillah, sorry. So kun ga ga estimated weight ɗin nan. Wannan takalmin an ce idan ka siye shi, nauyin da ake tunanin zai kai shine 1.12 kg shine nauyin shi. To sai ka lissafa idan ta sama za ka shigo da shi nawa ne, idan kuma ta ƙasa za ka shigo da shi, ta ruwa za ka shigo da shi nawa ne. So yanzu dai ga total ɗin kuɗin takalmi yadda zai kama mu daga kamfanin da za a siyo shi zuwa kamfanin shi wannan application ɗin da muke siye. Shi wannan application ɗin sunan shi Savabuy. Za ka iya zuwa Play Store kai downloading ɗin shi. Ba sani ba ko suna da application ɗin a App Store. So kun ga takalmin da zai kama mana ne naira 8,667. So idan ka sayi shi, amma kun ga nan daga ƙasa kafin in sa submit order, an sa excluding international freight. Babu kuɗin fa kawowa da wanda daga kamfanin Savabuy zuwa Najeriya, babu. Sannan suna da offices guda uku.
A nan arewa suna da Kano, sai suna da Lagos, sai kuma suna da, na manta guda state ɗin. So suna da offices guda uku. So tunda yanzu ina magana da 'yan arewa ne, kun ga sai a kawo maka shi a Kano. Idan aka kawo maka kaga ya iso, so zaka je Kano ofishin su, akwai adireshin su, sai ka karɓa. Ko kuma ka abin in ka sa kai magana da su customer care ɗinsu, in shipping za a yi maka sai ka biya kuɗin kawowa daga warehouse ɗinsu na Kano a kawo maka. So wannan shine yadda zaka place order. Sannan idan ka gama, idan ka sa submit order, in har baka sa kuɗi a cikin app ɗin ba, order ba za ta yi ba kafin. Saboda haka idan ka samu abin da kake so ka siya, kana iya kai adding ɗin shi to cart. Idan ka adding ɗin shi to cart, sai ka dawo nan ƙasa ga inda aka sa me ɗin nan, wannan me yake da suna, profile ɗinka, account ɗinka, nan zaka shiga. So idan ka shiga sai ka zo ka yi wannan, ka taɓa nan inda aka sa top up, gashi nan da purple na farko ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka sa yawan kuɗin da kake so. Kun ga zaka idan ka tashi register application ɗin tun asali, zaka yi register, zaka sa su country ɗinka Nigeria. So idan ka sa Nigeria, kuɗin da zaka sanya ka yi amfani da su, kaga zaka gan shi da naira ne. Amma idan ka sanya country ɗinka China, so gaskiya yuan zaka gani, kuɗin 'yan China kenan. Kuma ka ga nan sai ka yi exchange, ka ta hawa ma kuma ka ta shan wahala ma dai haka da sauransu. Kawai dai ka sa ainihin information ɗinka, ƙasar ka Nigeria. So let's say zaka sa 1000 naira. So kaga idan ka sa 1000 naira, sai ka sa top up. Da ka sa top up, ga nan zaka gani zaka sa 1000, ga charges ɗin su na handling fee, because suna amfani da Paystack ne. Kun san akwai 1 point something da suke ɗauka, I think, a wannan charges shi Paystack. So customer ne zai biya wannan kuɗin. So ga nan kun ga duka idan zaka sa 1000, zaka sa 1116 naira, shine kuɗin da zaka sa. Sai ka sa confirm. Da ka sa confirm, za a baka account number. Oh, sai ka sa email address ɗinka a nan wurin. Idan ka sa email address ɗinka, sai a baka, let me use this one. To sai a baka account number. Idan aka baka account, ita wannan account number ba ko da yaushe da ita zaka, no, ko da yaushe in zaka sa kuɗi dole ya ka zo ka bi wannan process ɗin, saboda ba wai account number ba ce ta ko da yaushe kullum kullum ba cire account. So kun ga zaka iya duba biya da card, ko ka biya da transfer, ko ka biya da banki ko USSD da ko kuma OP. So abin da ya fi sauƙi shine ka biya transfer. Ga nan an baka account number, ga sunan bankin nan Paystack Titan, sai kuma ga amount ɗin da zaka biya. Dole kuma ka tura exact amount ɗin. Dan idan ka biya 1110 naira, za a yi ma reversing kuɗin ka ne, ba za su shigo ba. So wannan shine yadda zaka yi abu in zaka sa kuɗi. So kun ga da fari idan ka sauke application ɗin, zaka yi register. Idan ka yi register, country ka zaɓi Nigeria. So sai ka zo sai ka yi funding wallet, shine wannan sa kuɗin. Sai ka je ka yi searching da abin da kake so, ko ka yi searching da hoto, ko ka yi searching da rubutu. Idan kana so ka yi searching da hoto, za ka zo da ka shiga application ɗin, sai ka taɓa nan inda aka sa enter your, okay, enter a keyword, sai ka taɓa shi. To daga nan gefe ga alaman kamera na, daga nan gefe kusa da search ɗin nan ka taɓa. To sai ka je gallery ɗinka. Idan ka je gallery ɗinka, I hope ba ni da wani sensitive information a cikin gallery. Aha, sai ka ɗauko abin da kake so ka yi searching. So kun ga na ɗauko wancan sewing machine ne. So zai yi searching duk wani hoto da yake related to ko kuma yanayin yanda shape ɗin shi yake da komai, za su nuno mani shi. Sorry, babu network mai kyau. So kamar yadda kuke gani, ga yanan wurin, sai in duba, sai in zaɓa. Idan kun ga nan akwai wani mai 69,000, akwai mai 50,000, akwai ga yanan dai. So idan ina so in duba wanda yake da least kuɗi, so ga inda aka sa price nan, nan zan taɓa. Na taɓa, sai in bar shi ya gama loading. So masu least kuɗi su za su zo. Kun ga wannan mai 11,000, ba wai shi ɗin ne 11,000 ba. Idan na buɗa na duba specification, kamar sensor ɗin shi ne shine ake siyarwa. Idan naka ya lalace ka siya ka gyara. Amma dai kuma ga ƙarami nan mai 45,000, unlike ɗazu da na ga mai 69,000 farko. So wannan shine da kake yanda za ka yi searching da hoto. Za ka iya searching da suna, za ka iya searching da hoto. Sometimes searching da suna baya yi, amma in kai searching da hoto, ka san me kake so, ka kuma gan shi, ka san me amfanin shi, za ka abin. Sai ka latsa ka duba specification, ka karanta komai da turanci ne ka karanta shi haka, yi adding to cart, sai ka je sai ka payment. Kamar bari in je cart ɗina ku gani. Let's say ka yi adding abin da kake so to cart, sai let me click on this one.
Da ka tashi kawai zaka sa confirm. Da ina da kuɗi a yanzu, na sa confirm order, za ta tafi successful ba tare da wani matsala ba. So idan order ta tafi successful, ga yanda za ka yi ka abin in kai packing ɗinta. Lokacin da ka yi order, kun ga ga yana an sa pending payment. Idan har baka sa kuɗi a wallet ɗinka ba, so kayan da ka yi siya za su tsaya na a pending payment. Kun gani, ba ni da komai. So idan suka tsaya na a pending payment, dole sai ka biya kuɗin. Za ka ga wurin da za a ce ka yi paying. Idan ka yi paying, ka yi selecting ɗin all, sai ka yi manage, ka yi menene, ka yi margin payment ɗin, sai ka biya. So idan ka biya bayan ka sa kuɗin a wallet kenan, saboda dole ka sa kuɗi a wallet gaskiya, ba wai direct daga siye ba za a iya a baka account number ka je ka yi. So idan ka biya, za su koma nan paid. Idan suka koma paid, za ka biya su kuɗi. So za ka yi haƙuri, ba za ka yi komi ba. Shine wannan na biyu ɗin kenan, paid. Ba za ka yi komi ba sai ka yi haƙuri sai wannan kenan an siye su amma ba a ɗauko su daga China warehouse ba, suna zuwa shi wannan kamfanin office ɗinsu, warehouse ɗinsu da ke China, shi wannan kamfanin application ɗin. So idan aka kawo shi, zaka gan shi na warehouse pending, shi ma still bai zo ba. So amma idan da ya iso warehouse ɗinsu, China warehouse ɗinsu, zai zo nan ƙasa. Kun ga ya zo wurin Cyber Buy kenan, zai zo nan. Idan ya zo wannan cikin Cyber Buy China warehouse ɗin, daga nan ka yi haƙuri, zai abin in zai zo nan wurin packing, sai ka yi packing. Kai da kanka za ka yi packing in ya zo wurin packing. So idan ya zo wurin wannan ka yi packing, sorry, idan ya zo China warehouse za ka yi packing. Idan ka yi packing, zai dawo nan wurin packing. Ka bari a gama ma packing. An gama ma packing, sai ka confirming. Za ka ga kuɗin da wurin packing ɗin, za ka ga ta ina za ka zaɓi ta ina za a kawo maka shipping ɗin. Za a kawo maka, sorry, za a yi maka shipping ɗin ta ruwa ne ko ta sama. So sai ka zaɓa. Idan ka zaɓa, ka ga kuɗin da za ka biya. So daga nan sai ya dawo nan to be confirmed. So idan ya dawo nan to be confirmed, shi ma za ka yi confirming, sai ya dawo nan shipping soon. So daga nan babu abin da za ka ƙara yi har sai an yi shipping ɗin shi. Idan an yi shipping ɗin shi, to zai dawo nan kamar yadda kuke ganin na yi order daga ta nan an yi shipping ɗinta amma bata iso ba. So za ka yi haƙuri, ba za ka ƙara yin komai ba har sai ta zo nan, ta zo local warehouse. So za ka gane ta iso Najeriya kenan. So daga local warehouse sai ta zo pending pick up kenan, baka ɗauka ba. Da in ta zo local warehouse, so ka yi haƙuri har sai ta zo pending pick up kenan, baka ɗauka ba, sai ka je sai ka ɗauko ta. Ka je, in ka tashi za ka je da consolidation number ɗinka da ko tracking number, tracking ID ɗinka, consolidation ma dai mafi yawanci. So idan ka je da shi, za a duba a gano maka odar ka, sai ka ɗauka. Da ka ɗauka, ta zo na inda aka sa picked up, kamar yadda kuke gani, na riga na yi wata odar dama. So ka riga ka ɗauka, ka gama kenan completely. Wannan shine a taƙaice yadda za ka yi, sorry, yadda za ka siya kaya kan farashi mai sauƙi a China kuma a kawo maka su Najeriya. Insha Allah idan zan ƙara wata order, zan yi bidiyo daki daki, dalla dalla, yanda za ku gane insha Allah, tun daga saka kuɗin har ya zuwa sourcing ɗin kaya, har ya zuwa yin oda ɗin. Sannan kuma zan bi su step by step na in yi packing ɗin har in turo su in Allah da. Amma dai da wannan bayanin zai iya yin guiding ɗinku ku je ku yi oda, ku saro abin da kuke so. Da wannan application ɗin za ka iya yin sari, ka saro duk kayan da kake so kuma su zo maka. Amma suna da sharaɗi. Sharaɗin da suke da shi shine ba sa kawo waya, sannan kuma ba sa kawo menene. Zan duba insha Allah next abu sai in maku bayani. Amma kafin in saki wata bidiyon, idan kana tambaya kana iya yi min ita comment section, zan ba da ansa insha Allah. Na gode ƙwarai da jimin sauraro. Mu haɗu da ku a wata bidiyon Allah yadda.